Ga watan Jumada Sani, shekara ta 1443. A wannan littafi da muke karantawa, Kitabul Azkar, wato Al-Azkar Nawawi, a wannan masallaci na Ibn Khattab. To muna cikin hadisai da addu'o'i da ake yi akan abubuwa daban-daban. Za mu tashi inda shi Imamun Nawawi yake cewa babu ma ya ƙulu izas tas'aba alaihi amrun, ko? Ya ce babi da zai magana kan addu'ar da mutum zai yi idan abu ya gagare shi, ko kuma idan abu ya yi masa wahala. Wato kana son yin wani abu amma ya gagare ka yinsa, wato abin ya fi ƙarfinka, ya ci matan lufuna da ake cewa, wato ya gagare ka yi, wato kana son yi amma ya fi ƙarfinka yin wannan abu. Duk wani abu wanda ya gagare ka, wato yake ya wahal da kai wajen yinsa, ko kuma ya zama da cewa da ƙyar kake yinsa amma ya gagare ka ka yi shi, shine istas'aba alaihi amru, wato abin da ya wahalshe ka ko ya gagare ka ko kuma ya fi ƙarfinka. Wancan babi da muka yi a baya shine babu ma ya ƙulu iza galabahu amrun, wato wannan kana yi amma ya gagare ka, kana kiciniyar da za ka yi. Wancan ko galabahu amrun, wato abin ya mafi ƙarfinka, kai kanka baka sai da za ka iya tunkararsa ba tukunna. An gane bambancin su guda biyu? To ya ce ruwina fi kitabi Ibn Sunni, mun ruwaito a cikin littafin Ibn Sunni, an Anas radiyallahu anhu, daga Anas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah ya ce: Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alu al-hazana idza shi'ta sahalan. Allah sarki, wato Allah ya ji kan Dr. Malamin Din, idan muka zo za a shiga wajen jifa ya ga cunkoso, to wannan addu'a yake yi kafin ya shiga, sai ya tsaya sai ya yi wannan addu'a sannan ya shiga cikin wajen jifa. Wata rana mun shiga wajen jifa 1996, wato da aka wani irin juyi, Allah ya ji kan Dr. Adi Ahmad, da ya fito sai zauna, ya gaji tilis, ya zauna, kowa ya fito, ashe duk da suka fito suna kusa da wata mahaukaciya a zaune, duk kowa ya gigice ga maka bai ankara ba, suna zaune a kusa da mahaukaciya. Sai can suka ce, ta ce, "Me kaku nan?" Suka ce, "Ku me kuke a nan?" Ke fa suka ashe mahaukaciya ce a wajen jifa. Allah sarki, na ji kansu. To cewa Allahumma la sahala, Allah babu wani abu da yake da sauƙi, illa ma ja'altahu sahalan, sai idan kai ne ka mayar da shi mai sauƙi. Wa anta taj'alul hazana, kuma Allah zaka iya sa damuwa da ɓacin rai, idza ita, idan ka so, sahalan, ya zama mai sauƙi. Qultu, nace alhaznu, abin da ake cewa haznu, bi fatahil ha'i, shine kai fataha akan ha din, almuhmala, kuma ha da ba a mata ruwa, wato ba ha mai ɗigo ba, wato ba ha'un mai ruwa ba. Wa iskanu zayi, sannan kuma a yi ɗauri akan zadi, akan zaira. Wa huwa galizul aradi, asalin hazun ma'anarsa ƙasa mai tauri, faƙo mai ƙarfi, kamar birji, kamar ƙasa mai abin nan marmara. Wa khashinuha, wadda take ba ta daɗin sarrafawa. To shine aka sa wa hazunu hazunu, wato kamar ka ce birji ko kuma ƙasa mai wahalar haƙa rami a jikinta haƙa, ko kuma mai marmara a jikinta. To irin wannan ƙasa mai ƙarfi ita ake cewa hazunu. To sai aka sa wa ɓacin rai da baƙin ciki wannan suna saboda sun yi daidai. An gane? Babu ma ya ƙulu iza ta'asharat alaihi ma'ishatahu. Ta'assarat ko? Babu ma ya ƙulu iza ta'assarat alaihi ma'ishatuhu. Babun abin da mutum zai faɗa idan rayuwarsa ta yi tsanani, wato kamar ya shiga cikin talauci ko shiga cikin matsi, ma'ana rayuwarsa ta zama cikin ƙangi, kamar yau yadda a wayansu wurare suke a cikin Najeriya, to wannan duk ta'assarat kenan.
Asalin asaru shine matsi ko matsewa. To duk lokacin da rayuwar mutum ta zama tana cikin takura, tana cikin tsanani saboda talauci ko saboda wata musiba ko saboda wani tashin hankali ko dai saboda wani yanayi, rayuwarsa ta zama masa wato ba ta da daɗi, to shine ta'assarat alaihi ma'ishatu. Idan rayuwar mutum ta yi masa kunci, ta yi masa wahala, to addu'ar da zai dinga yi shine: ruwina fi kitabi Ibn Sunni an Ibn Umar radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma yamna'u ahadakum, wai me yasa ɗayanku zai gaza ya kasa, idza asura alaihi amru ma'ishatihi, idan al'amarin rayuwarsa ya masa kunci, ya samu kansa cikin kuncin rayuwa, me yasa zai kasa faɗar wannan addu'ar? An fahimta? Wato me yasa ɗayanku zai kasa faɗar wannan addu'a idan rayuwarsa ta masa kunci? Yace ma yamna'u ahadakum idza asura alaihi amru ma'ishatihi an yaqula, me zai hana ɗayanku? Ma'ana ba zai yiwu ba, zai wahala mutum ya kasa faɗa. To ya ce babu abin da zai hana ɗayanku ya karanta wannan addu'a idan ya shiga uku. Ma'anarsa kenan. To me zai hana mutum ya iya yin wannan addu'a idan ya shiga uku? Me zai hana kai? Ma'ana ba zai yiwu ka ƙi ba. Idza kharaja min baitihi, da ya fito daga gidansa, da ka fito daga gidanka, inda mutum yana cikin matsin rayuwa ko kuncin rayuwa ko wahalar rayuwa, to da ya fito daga cikin gidansa, to sai ya ce bismillahi ala nafsi wa mali wa dini, Allahumma raddini bi qada'ika wa barik li fi ma qaddara li hatta la uhibbu ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. To sai mutum ya karanta wannan addu'a, ko kuma ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi ma sha Allahu la quwwata illa billah. Shikenan. In ya zama na wannan za ta yi maka tsaho, karanta wannan ka huta. An gane? Bismillahi tawakkaltu ala Allahi ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ya ishe ka in wannan ta maka tsaho. Shine ka ce in ka fito da ka fito ƙofar gidanka, sai ka ce bismillahi ala nafsi wa mali wa dini, Allahumma raddini bi qada'ika wa barik li fi ma qaddara li hatta la uhibbu ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Da sunan Allah akan kaina, da sunan Allah akan dukiyata, da sunan Allah akan addinina. Ma'ana Allah ka tsare raina, ni kaina ka tsare ni, ka tsare dukiyata, ka tsare addinina. Sannan Allahumma raddini bi qada'ika, Allah ka sa in gamsu, in yarda da duk hukuncin da kai mu. Wa barik li fi ma qaddara li, Allah ka sa albarka a duk abin da ka kaddara min mara daɗi da mai daɗi, da kowace irin kaddara ta same ni, ma'ana mara daɗi, to Allah ka kaddara alheri a cikinta, ka sa albarka. Wato kowace musiba ta same ni, ka sa albarka a wannan musibar, kada ta zama musibar ba albarka. Shi yasa ake cewa mai hankali sau da yawa yana cin ribar musiba fiye da yadda yake cin ribar riba. An fahimta? Kamar misali, ana cewa China ribar da ta samu a corona, ko ana faɗa waɗansu biliyoyin abu ta samu a corona. To kaga a musiba ta ci wata riba wadda take tafi ƙarfin abin da kake tsammani a lokacin da ba lokacin abin nan ba. To shine ake cewa wato mai hankali yake cin ɗan jinjimi da wuri, cewa wato lokacin musiba ya za ka ci ribar musiba a lokacin da ake musiba. Kamar misali lokacin da aka ce kowa ya zauna a gida, kada kowa ya fita, ana corona, to me za ka yi ka ci ribar wannan a wannan lokacin? Kamar misali, akwai wanda suka haddace Ƙur'ani a wannan lokaci, akwai wanda suka rubuta littattafai a wannan lokaci, akwai wanda suka yi abubuwa da yawa, akwai wanda suka ƙaƙƙago waɗansu abubuwa na electric, na technology da suka ƙaƙƙago su a wancan lokaci da ake cikin gidan corona da ba a fita. To shine amfanin wannan.
Cewa Allah ka sa min albarka a duk abin da ka kaddara mu, wato na rashin jin daɗi, hatta la uhibbu ta'jila ma akharta, har in kai matsayin da ba na son ka gaggauta abin da ka jinkirtar, wala ta'khira ma ajjalta, ko kuma ka jinkirtar da abin da ka gaggautar da shi. Wato ya zama duk tasarrufin da kai a kaina ba na damuwa, ba zan ce me yasa ina ma Allah bai kawo abin nan yanzu ba, ko kuma ina ma Allah zai kawo abin nan yanzu, babu ko ɗaya. Saboda kana neman albarkarsa a cikin musiba kamar yake neman albarkarsa cikin alheri. Shine Ali bin Abi Talib ke cewa shi idan ya ga musiba baya bakin ciki, alheri yake sa rai. Amma ba ce ka ce ka je ka roƙi musiba ba, a'a, shi in musiba ta zo masa ba ta gigita shi, domin ya san alheri ne zai biyo bayanta. Amma na sai mai lissafi, an fahimta. To wannan kuma idan ka koma misali, akwai wani marubuci Richard da ya rubuta littafi da yake magana da wancan da yake maganar, ba Richard ba, na manta sunansa, wanda yake magana yadda kai ake samun kuɗi da yawa da wuri, cewa lokacin da mutane suka shiga cikin matsi suke karyar da kayansu, to lokacin shi mai kuɗi ya kamata da ya dinga siya, lokacin da kuma komai dawo daidai shi kuma sai ya zama shi ke cin riba. An fahimta? Kamar yadda suke faɗar yadda mutum na? To, eh, ƙware kuwa, cewa Allah ya sa albarka a musibar da ya ta same ka, shine gobarar titi da Bahaushe yake faɗa, tun da kaka Hausa ba gobarar titi ne, to shi ne. To ka fahimta ko? Shi ne abin da ake nufi, ka gane yanzu? To babu ma ya ƙuluhu li dafa'il afati, babin abin da mutum zai faɗa don ya tunkuɗe musiba, ko don ya tunkuɗe wani sharri, ko don ya tunkuɗe wata cuta, kamar misali lokacin corona, afati kenan, ko kuma kamar tsunami, afati kenan, ko girgizar ƙasa, afati kenan, ko kuma gobara, afati kenan. Duk wani abu wanda yake zai cutar shi ake cewa afati. To addu'ar da mutum zai faɗa a lokacin da yake fatan Allah ya tunkuɗe masa wata cuta. Ruwina fi kitabi Ibn Sunni an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, ma an'ama Allahu azza wa jalla ala abdin ni'imatan, babu wata ni'ima da Allah zai wa mutum fi ahalin a iyalinsa, wa malin ko a dukiyarsa, wa waladin ko kuma a 'ya'ya ko haihuwa da aka yi masa, lokacin da ya samu wannan ni'ima a gidansa, ko ya samu ni'ima a iyalinsa, ko ya samu ni'ima a dukiyarsa, ko ya samu ni'ima ta haihuwa, sai faƙali sai ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. In dai har wani abu zai same ka na farin ciki, ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, annabi ya ce fayyara fiha afatun, ba yadda za a yi ka haɗu da wani ɓacin rai, ma'ana cutuwa, ba za ka cutu ba, dole mutu in dai ba mutuwa ba. Shi yasa a wancan alkurani ke cewa walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Duk lokacin da ka shiga gidanka, ka shiga motarka, ka shiga wani abu zai faranta maka rai, ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, to ba za ka ga an ɓacin rai ba insha Allah. Wanda ya danganta da imaninka, da gaskatawarka, da yardarka. Babu ma ya ƙuluhu idza asabathu nakabatun, abin da mutum zai faɗa idan ya samu kansa cikin nakaba. Nakaba shine wato ka samu kanka cikin ɓacin rai da zai dugunzuma ka, ka samu kanka cikin dugunzuma, shine ake nufi da wannan nakaba ɗin. An gane ko? Wato wani abu ya dugunzuma ka, ya gigita ka, ya tayar maka da hankali. An gane? Kamar misali na wanda yarinyar nan da aka yi wa, kawai baka ji, kawai a ji labari a ce yarinyar da aka ce ta bata, wani mutum ya kashe ta, ya sassara ta, ya sa ta a jaka, ya wannan idugun zuma ka ji wannan halin.
To me za ka faɗa? Ko kuma ka ji an ce ai waɗansu mutane a mota an kashe su, an ƙona su, kaza, wannan abin ya dugun zuma ka, to me za ka ce? An fahimta? To shine babu ma ya ƙoluhu iza asabatu nakabatu, abinda mutum zai faɗa idan ya samu wani abu da ya dugun zuma shi, ƙalilatun kaɗan ne wannan abin, au kasirtun ko mai yawa. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce, wa bashiru sabiri, da ka gaya wa masu haƙuri, ma'ana masu juriya, allazina idza asabatuhum musibatun, waɗanda in wata musiba ta same su ta dugunzuma su, ƙalu za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewa mu daga wurin Allah muke, wurin Allah za mu koma. Ka faɗi wannan, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ka ce la haula wala quwwata illa billah, ko ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, duk inna lillahi ce. An fahimta ko? To ulaika alaihim salawatun min rabbihim, irin waɗannan mutane za su samu salati ba guda ɗaya ba daga wajen ubangijinsu, wa rahama, kuma hadda rahama. Wa ulaika, kuma irin waɗannan mutane, humul muhtadun, su ne waɗanda suke kan hanya miƙaƙƙiya. Warwina, mun ruwaito fi kitabi Ibn Sunni, a littafin Ibn Sunni, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, la yastarji ahadukum, li yastarji ahadukum, lalle ɗayanku ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fi kulli shay'in, akan kowace irin musiba, hatta fi shis'in alihi, ko da hancin takalminsa ne ya tsinke, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato lalle ɗayan ku ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk lokacin da ya haɗu da wata musiba, ko da hancin takalminka ne tsinke, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ka zo wajen mai da shi, ka ce Allah ka taimake ni, haka annabi ce. Wato ka roƙi Allah ya taimake ka ko da za ka mai da hancin takalminka kamar silifa misali da za ka danna shi ya koma ciki, to in ka zo ka ce Allah ka taimake ni in sa shi, in kuma ya balle ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To annabi ya ce liyastarji ahadukum, lalle ɗayan ku ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fi kulli shay'in, akan kowace irin musiba, hatta fi shis'i na alihi, ko da hancin takalminsa ne tsinke, to ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa innaha min al-masa'ib, hancin takalmin ka ya tsinke ita ma musiba ce. Ah, inda zaka san musiba ce, shi wanda ya tsinke din da wanda bai tsinke ba, zaka ji daɗin tafiya, zaka ji kana jan kafa kuma mutane suna kallon ka, ko kuma ka cire shi ka riƙe shi a hannu kana tafiya a hannunka. In kuma aka ce Allah zafin rana ga kwalta ko ga rairayi, ko kuma aka ce da ƙaya, an fahimta? To qultu, Imamun Nawawi ya ce a shis'u, abinda ake cewa shis'u bi ƙasar shi ne ka ce shi, kada ka ce shu, kada ka ce sha, shi za ka ce shi, shi ne ce bi ƙasar shi ne shi almu'jamatu wanda aka yi wa ɗigo, wa iskanu sini kuma kai ɗauri a kan sin ɗin ka ce shis, almuhimmalatu wanda babu ɗigo, wa huwa ahadu suyurin na ali, shine ɗaya daga cikin hancin takalmi na ƙafarka, allati tashuddu ila zimamiha, wanda shi ke riƙe maka takalmin kana tafiya ina riƙe maka ɗan yatsanka, wanda shi ke riƙe maka ƙafarka. An gane? To babu ma ya ƙuluhu idza kana alaihi daynun ajiza anhu, babin abin da mutum zai faɗa idan akwai bashi a kansa kuma ya kasa biya. Sai ruwaina fi kitabin Tirmizi, Tirmizi ya ruwaito an Ali radiyallahu anhu anna mukataban ja'ahu, wani bawa da aka ɗora masa fansa, shine bawa mai gidansa ya ce ka je ka kawo kaza in yanta ka. Kamar misali ka karɓi haya purchase, ka karɓi mashin mai kafa uku, saboda baka da yadda za ka rayu, a baka shi a matsayin cewa gashi na haya purchase, ya zama da kana so ka biya. An fahimta? Faƙala, sai shi wannan bawa da aka ɗora wa fansa ya zo ya samu Aliyu bin Abi Talib, faƙala ya ce inni ajaltu an kitabati, ni na kasa biyan kuɗin da aka ɗora min, fa inni ka taimake ni. Ƙala, sai Aliyu ya ce Ala u'allimuka kalimatin, kana so in koya maka waɗansu kalmomi, allamani hinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya karantar da ni su. Law kana alayka mislu jabalin da dainin, da a ce akwai bashi a kanka da ya kai girman Dala ko Goron Dutse in a Kano kake, ko kuma ya kai Dutsen Zuba in a hanya Abuja kake, to addahu Allahu anka, Allah zai biya maka wannan bashi. Kale ce kulka ce Allahumma kafini bi halalika an haramika wa agani ne bi fadlika amman siwaka. Allah ka wadatar da ni da halalinka daga zuwa ga haram, ka bani wadata da falalarka da ba zan bukaci waninka ba. Shine Allahumma kafini bi halalika an haramika wa agani ne bi fadlika amman siwaka. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadisun hasanu. Wa qad qaddamna, mun gabatar da wannan hadisi fi babi ma yuqalu inda sabahi wal masa, a zikirin safa da yamma. Hadisu Abi Dauda, a hadisin Abu Dauda, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu fi qisatir rajul sahabi, game da sahabin nan da aka ba da labarinsa, allazi yuqalu lahu, wanda ake ce shi Abu Umama. Wa qawluhu, a can hadisin inda Abu Umama yake cewa humumun lazimatni wa diyuna, ina cikin damuwa matsananciya da kuma bashi. A wancan lokaci abin da ya faɗa masa kenan. Babu ma ya ƙulu man buliya bil wahashati, babin abin da mutum zai faɗa idan ya samu kansa cikin ruɗewa. Abin da ke ce wahasha, kun san mutum yakan ɓata a cikin ɗaki, bakinta mutum ya ɓata ya makuwa a ɗaki. To ba wanda ake nufi ba, kamar misali kana cikin ɗaki kawai ka ji ka tsorata, ka ji kawai ka ji kana wato ka kasa nutsuwa saboda ka dinga ganin kamar ɗakin da kake ciki ba abinci. Irin wannan fargabar take zuwa mutum shine wahasha. Wato ka zama ka a cikin ɗaki amma baka da sukuni, kana fargaba ba wani dalili, amma kawai ka ji kana cikin fargabar ko wani abu zai same ka, ko ka dinga jin tsoro ko wani abu same ka, ko da ka ji wani labari da ka zo ɗaki ka kwanta sai ka dinga fargaba saboda wancan labari da ka ji. Shine wahasha, wato ka ɗimauci. Na? Haka kawai, yi mana irin waɗannan labarukan da mutane suke ji ba za su ka ruɗe ba, ka ɗimoce, ko kuma haka kawai ma kana zaune ka ji ka cikin ɗimuwa, ba ka ji kai? Ai ka zaka fi kowa ji tun da ka so ma tsufa. To, ai tsofaffi sun fi jin ɗimuwa fiye da kowa.
Saka da alheri, ƙara ma lafiya.
To haka shi yana ji kenan. Yana jin ɗimuwar, shi yasa ya fahimci abin da aka faɗa. An gane? To, ruwina marwaito fi kitabi Ibn Sunni, a littafin Ibn Sunni, al Walid bin Walid radiyallahu anhu, annahu qala ya Rasulullah, ice ya Rasulullah, inni ajidu wahshatan, wani lokacin nakan ji ni cikin ɗimuwa, cikin firgita, cikin razani, cikin tsoro ba gaira ba dalili. Ƙale ce, idza akhasta marja'aka, idan ka zo kwanciya bacci, fa qul, ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Cewa idan ka zo kwanciya bacci ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Cewa Allah ka ina neman tsari da kai, wato ina neman tsari da kalmominka, ina neman ka kare ni da kalmominka cikakku, ka tsare ni daga fushinka da uƙubarka da sharrin bayinka da kuma angizawar shaiɗan da kuma shaiɗan ya zo inda nake. Fa innaha, in mutum yi wannan addu'a, la tadurruka, wannan ɗimuwar ba za ta cuce ka ba, aw la taqrabuka, ko ba za ta zo kusa da kai ba. In ka kasa faɗa wannan, kawai ka ce la hawla wala quwwata illa billah, ko ka ce ya hayyu ya qayyum, ko ka ce hasbi Allah, shikenan.
Warwina fihi an Bara ibn Azib radiyallahu anhu ma qala ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam rajulun, wani mutum ya zo don Annabi, yashku ilaihi alwahasha, yana masa kukan ɗimaucewa da rudewa da razani da firgita. Faƙala, sai Annabi ce: aksir min an taqula, ka yawaita cewa subhanal malikil quddus rabbil mala'ikati war ruh, ko kuma rabbul mala'ikati war ruh, ko ka ce subuhu quddusu rabbul mala'ikati war ruh, ko ka ce subhanal malikil quddus rabbal mala'ikati war ruh, jullilta samawati wal ardu bil izzati wal jabarut, ko jallalta samawati wal ardi bil izzati wal jabarut, cewa tsarki ya tabbata ga Allah mai mulki tsarkakakke, ubangijin mala'ika hadda Jibrilu, ubangijin mala'iku hadda Jibrilu. Allah ka sa sama ta bayyana a matsayin ta gagari kowa, ka bayyana duniya a matsayin ta gagari kowa. Wannan bil izzati, da izzarka ce wannan, wal jabaruti, da kuma ƙasaitarka. Wato asalin jalalta shine jalal abu ya zama cewa ya kamar saman nan yanzu ba wani wanda ya sai ce yana da iko a kanta, ko zai naɗe ta, ko zai kwashe ta, ko kuma a wannan sama yana son ya wani tasarrufi, bai sai wani abu a kanta. Ko kuma duniya wani mutum ɗaya ya zo ce shi zai iya sarrafa ta, ko irin su Alexander the Great, ko irin su Napoleon, ko irin su waye, duk waɗannan wani ɓangare suka morewa. Ko America kanta ai ita ma tana iya yin wani abu ne, wani abu ba za ta iya yin sa ba, ko Faransa ko Ingila ko kaza ko kaza ko kaza. To irin wannan shi ne ake nufin cewar Allah shi kaɗai ne yake da irin wannan iko, ultimate power, wadda babu irinta sai abin da ya kawai, ba wanda ya sai ce ba haka ba. To Allah shi kaɗai ne yake da wannan power. To shi ne ma'anarsa. Ƙala har rajulu, fa ƙala har rajulu, sai wannan mutumin ya faɗa, fa zahabat anhu alwahshatu, sai ruɗewa ta tafi. Babu ma ya ƙuluhu man buliya bil waswasati, babin abin da mutum zai faɗa idan ya samu kansa cikin waswasi, kamar masu waswasi na alwala, waswasi na tsarki, waswasi na sallah, waswasi na wankan janaba, waswasi na wankan jinin biki, waswasi na mutum ya ji kamar ya zagi Allah, ko ya ji kamar ya zagi Annabi, ko ya ji kamar ya zagi addini, ko ya ji kamar addinin ma ba gaske ba ne, irin zantuka na wofi. To waɗannan zantukan kada sayar maka da hankali. Da kaji suka ce yauwa na gode Allah, ashe ina da imani, kawai shi kenan, kada ka tada hankalinka. Da kaji wannan kada ka ruɗe, ce to alhamdulillah Allah na gode ma, kawai alama kana da imani ke. Shi ɗan ne ya gano cewar kana da imani, shi kuma yake so ya yaƙe ka. Domin ɓarawo baya shiga gidan da ba komai, ko za ka shi sa bayan da zai ɓarawo ya shiga gidan da ba komai. Akwai wani mutum an shiga gidan makocinsa da an yi sata, an shiga da an yi sata. Ita ni ga ni a zo su dan shigo gida na mana akalla a ba da labarin an zo an mun sata. To suturin ɗinsu tabarma ce, waye zai shigo? An fahimta ko? Tabarma ce da irin tsohon tuntun ɗin nan ya kukuje. To me zai zo yi? An fahimta? Wani kuma ya ɓarawo ya shiga wani gida ya zo sai ce ka ga baban da za mu ci gobe da safe ɗauki ka tafi da shi. To me zai ɗauka kuma kenan? Me zai ɗauka? An fahimta? Da haka shaidan baya zuwa gidan da babu wani abu a ciki. In ba ka da imani, bayan da za a yi shaidan ya zo masa maka shakka, ko ya zo masu zuwa maka da tunanin banza da nawabi, ko kuma ya zo ya sa ka ka allaka daga gangan raka wankewa biyu kai ko uku, raka ɗaya kai ko uku, ka wanke so ɗaya ko so biyu, ka yi tsarki ko baka tsarki ba. Ai sai ya fahimci kana da imani sannan zai zo. Saboda ya fahimci so kake ka yi daidai, shi kuma so ke rusa daidan. To shi sa da ka ji wannan kada ka tada hankalinka. In ya ce ka yi raka'a uku ko biyu, ka ce uku ne. In ya ce raka'a ɗaya ko biyu kai, ka ce ni biyu ne. Ka ɗauki mai yawan. Kai, a'a ban yi tsarki ba, ne tsarki na yi. Kai ban yi sallah ba ko na yi, na yi. In ka ji yana zagin Allah, yana gaya wa Allah bakan magana a cikin tunaninka ko addini, ka ce oho alhamdulillah, na gode Allah, ce wannan da imani.
Wato kada hankalinka ya tashi don ka ji wani wasuwasi. Sam, ka gode Allah da ka ji wannan wasuwasin cewa alama ce kana da imani. Shaiɗan ya gano kana da nagarta, zuciyarka akwai imani, shi kuma yake so ya yaƙe ka. Kam yanzu ana ball, wa 'yan ball suka, in ana ball tsakanin wannan gari da wannan gari, 'yan wancan garin wa suka fi bi? Wanda suke ganin zai ci ball, ko suke da labarin gwanin ɗan ball ne, ko suka ji labarin ya ci ball so kaza, kowa shi zai ɗauka. Ko? Saboda me? Saboda shi za a yi maganinsa. Wani lokacin ma ba shi kansa tun manaja ne ko captain abin nan coach sai ya zare shi daga ball ɗin ba ma ya ajiye shi a gefe guda, kana ji masa ciwo in yana jin ina da wani abu da zai a gaba, ko kuma ne sai an zo half time ya sa shi, ko lokacin an gaji, ko ba haka ba ne? To me yasa aka yi masa haka? Saboda yana da amfani. To haka shi ma shaidan ba zai sa maka wasu wasi ba, ba zai sa maka kokonto ba, ba zai sa maka zagin Allah ko zagin annabi ko zagin addini ko zantukan banza na wofi a kwakwalwarka. Sai ya fahimci kana da nagarta, sai ya fahimci kana da imani, sannan zai so ya kawo maka wannan yaƙin. Amma ya san kai mata ka ce ne mai da kai. Amma kada ka zo kuma ka ce dan baka da shi ka ce to ya kamata ya kawo maka yaƙi. A'a, ai kila ya gama yaƙin ya tafi sa. Ba kowa yake ba ai. Kowa yake wa sata. Idan an zo ɗaurin aure masu sata waya, kowa suke sace waya? Ba kowa suke sace waya ba. Kowa da yake sace takalmi ake sace takalminsa? Dan ba sace maka takalmi suka ce dan ba ya da tsada? A'a. To shedan ai ba ce aka ce sai wa kowa da kowa ba. Amma duk wanda ya samu kansa a wasuwasi ko a kokonto ko a shakka, ya daina ta da hankalinsa, ya gode wa Allah, alamar yana da imani. Kada ya tada hankalinsa, kada ya shiga uku, kada ya zo a irami ko ya dinga ɗiban ruwa ya tafi ban ɗaki da ruwa facal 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 facal. Ya kai yadda ya da wannan, ka ƙara taimaka masa kenan. A'a, ka yi tsarki, ai bai tsarku ba, ya yi. Na yi wanka, ai ina tsammanin a nan bai jiƙe ba, ya jiƙe. Kai ina tsammanin raka'a biyu ne ko uku, uku ne. Anya ne sallama ma, na yi sallama. Anya na karanta fatiha ma, na karanta fatiha. Anya ko na yi tahiyya, na yi. Duk abin da ya ce anya kai ka ce, anya kai ka ce na yi. Kai ba ka san Allah nan, ƙoho ƙarya kake. Kawai. Shin Allah dan da ina son ka ma ya barka cikin musiba, oho, ai tun da ya kawo ni duniya dan yana so na ya kawo ni. Da ba suna ba zai kawo ni. Alhamdulillah. Shi kenan. To shine kada ka tada hankalinka a wannan fage. An gani? To shi. Na?
Shawara misalin abin da nake nufi, inda aka bayanin wannan cewa ka ce na yi ɗin, to an ɗauki wannan a riƙe, amma fi sabilillah wato kuma abin zai ta damun ka dai.
Kada ka damu da shi, kai ta yi, zai gaji. In ya gaji zai tafiyarsa. Ka fahimta?
Muna yara, wani abokin mu haka sai kawai ana banɗaki aka jiyo shi da ƙarfi yana wallahi tallahi ƙarya ne, ƙarya aka ce lafiya da sai ce yana ta tsarki ne shi ɗan yana cewa.
Eh. Eh, to ai shi ne. Daman mutum ya tsarki duk cewar kamar yana ɗigowa, ya ɗebi ruwa kawai ya fa akan wandonsa kawai ƙyale shi. In ya zubo ya ce wannan ruwan da na zuba ma ya wanke shi, shikenan. Ba ruwanka. Daga mutum ya yi fitsari ya kama yawo da zakari na yawo, wai yana zazzagewa yana haka yana haka. Eh, me kake wannan ba lokacin ga kan wannan? Eh mana, ko ga mutum, eh mana, ko ga mutum yana wannan, ina tsalle, ina tsalle, wai so yake wai fitsarin, haka ake yi. Ai ko da malamai suka ce an asaltu wan natar, ana magana ne akan masu ƙiba da tsofaffi, ba ga yara ba. Amma kaga kowane mutum ya fitsari wai ai an ce ai asaltu wan, to ai kana ƙara raunin da jijiyar ai. In ya zama kana da ƙibar da in ka tsuguna za ka yi fitsari, zai malaka za ta danna bula da ka da me, yi fitsarin ka tsaye. Shi kenan ka huta. Amma ka zo kana ta wani, waye sa ka? Ai ba a ce kai ta mammatsawa ba, kai ta, to me kake wannan? Ɓata kanka lokaci. Kawai da ya gama zuba shi ke ne tsarki. Fitsarin nan face aka ce kawai iya ƙofar da ake so, kawai ruwa ka ɗauka haka. Me ya kai ka wanke nan ma? Bale ka wanke maraina.
Duk baya cikin lissafi, karambani ne. Abin da kawai aka ce da kai da ya gama fitsa iya wannan ƙofa ka ɗebi ruwa kawai kai haka, shi kenan ka gama da shi. Amma sai ka je kai ta wanke wanke, to saka kana ɓatar da ruwa a banza a wafi, kana wahala. In ma sai ka kai zuba da ruwa, wanke iyakan mana. Ita ma mace kawai ta kace da kin ɗiba ki ce pap pap pap, shi kenan ta tashi ta tafiya ta. To me da me ta? Amma kowa sai dinga ɗora wa kansa wahala. An zo an ce a saltu wa natar, saltu da natar ba a kowa ake magana ba, sai tsofaffi ko masu ƙiba waɗanda suke tun da zakari a cikinsa akwai loko-loko, ana buƙatar a matse shi, ba kowane ne ba ne. Ba ka buƙatar koyaushe suka wani saltu ka yi wani tur, ba a saka ba, ba ko aka ce ba. To amma saboda kai ka ɗauka kowa da kowa ma cikin wannan jam'iyya yake. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, wa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun, duk lokacin da shaytan ya samu damar da zai angiza ka, fasta izbillah, ka ce a'udhu billahi, innahu huwa samiul alim. Allah da kake ji da gani shi kaɗai ne zai saurare ka, dan shi ne mafi sani. Fa ahsanu ma yuqalu, mafificin abin da mutum zai faɗa, ma addaina Allahu ta'ala bihi wa amarna bi qawlihi. Mafificin abin da mutum zai faɗa maganin shaidan shine abin da Allah ya ce da mu mu yi, mu faɗa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Warwina fi sahih Bukhari wa Muslim ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, ya ati shaytanu ahadakum, shaytan zai zo ya samu ɗayan ku, fa ya kule ce, man khalaqa kaza, wa ya halicci sama ko ƙasa ko kaza, man khalaqa kaza, wa ya halicci kaza da kaza, hatta ya kula, har can kuma ya ce, man khalaqa rabbaka, wa ya halicci Ubangiji. To fa iza balaga zalika, da mutum ya ji wannan, falyasta izbillahi, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal yantahi, ya ci gaba da harkarsa, ya watsar da wannan. Wa fi riwayati fi sahihi qala, annabi ya ce, la yazalu nasu yatasaaluna, mutane ba za su gushe ba, shedan ya nemi su tambayoyi na banza da na wofi, hatta yuqala, har akai inda za a ce da mutum, haza khalaqa Allahu al-khalqa, Allah shine wanda ya halitta, faman khalaqa Allah, to shi Allah wa ya halicce shi? Faman wajada min zalika shay'an, duk wanda ya ji irin waɗannan zantukan, wanda ya kule ce, amantu billahi wa rusulihi, na imani da Allah da manzanninsa. Warwina, mun ruwaito fi kitabi Ibn Sunni, a littafin Ibn Sunni, an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, man wajada min hazal waswasi shay'an, wanda ya ji irin wannan waswasin na zantukan shaidan na wofi a ransa, fal ya kule ce, amanna billahi wa bi rusulihi salasan, ya faɗa sa uku, ya ce amanna billahi wa bi rusulihi, amanna billahi wa bi rusulihi, amanna billahi wa bi rusulihi, sa uku. Fa inna zalika yazhabu anhu, wannan zai rabu da shi yau da gobe. Kada ya hana kai komai, kada ka ɗauka tashi hankali ne ka ci da ka yi yin komai, ci gaba da harkokinka. Warwina fi sahihi Muslim an Usman bin Abil As radiyallahu anhu qala qultu, nace ya Rasulullah, inna shaytana, nace shaytan, kad hala baini wa baina salati, ya hana ni sakiwa in yi sallah yadda nake so, wa qira'ati, ya hana ni in yi karatun Qur'ani yadda nake so, yulabbisuha alai, ina ruɗa, ina rikitar da ni, ina rudar da ni. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, zalika shaytanun yuqalu lahu Khinzab, ai wannan wani shaytani ne sunansa Khinzab. Fa iza ahasastahu, da kaji shi irin wannan zancen gufin nasa, da kaji shi, fata awwaz billahi minhu, ka nemi Allah ya tsare ka daga shi. Wata ful an ya salika, ka tofa a hagu, cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shikenan ya ishe ka so uku.
In a sallah ne kafin ka fara sallah, in kuma kada mutane su gan kana tofe-tofe a ce to wanda muke tofewa, to kawai zai ka ƙasa kawai a ƙasa saka shikenan. Ko kuma sai ka tofa ba, kawai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kada ka je garin tofi ya zama fitina. Yayi mana akwai irin malaman na masu wuridi cikin dare ya karambani, amarya ta tare ba zaura kuma bai gama saba da ita ba, ta saba da shi ba, kuma ya tashi wai zai wuridi. Tana kwance tana bacci, kawai ta farka kawai ta ga mutum ya kalli gabas yana tofi. Can kuma sai ta ga ya biyo daidai inda take na tofi, ta ɗaukar ita yake tofewa. Ta ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, kurwa ta kur ba za ka kawo malamai. Suka kama rigima, ta ce yana cewa ke ina Allah nake bi. Ta ce a wallahi ba zan da baka dinga tofe ni aka ba zan yadda ba wallahi. To in ban da rashin lissafi ba sai ka bari sai kun saba da ita ba, sannan ka tashi ka kama irin wannan tofe-tofen. Amma tana sabuwa bata gama gane kanka ba, ta ganga a tsaye kana tofin nan kana tofin nan, a ba zai da kai ba, sai ta ɗauka wani abu ka shiro mata daban. An fahimta ko? To da aka kada ka je kana tofi ko a ce mutumin nan fannin akwai aljanu tare da shi, kaga wani tofi yake tuk tuk, da ka zo sallah da shi zai tattofe ka, kaga ba san shi na ta ce dan ba, kai kuma kana masa kallon kai yake tofewa, ko ka ce bai da hankali. Yace fa fa'altu zalika, na ku aikata hakan nan, fa azhabahu Allahu anni, sai Allah ya raba ni shi. Qultu nace, yaji Imamu Nawawi, khinzab da aka ce da kai khinzab bi kha'in mujama, kha da dugo, sun manunin sakinatun, sannan ga nuni nun guda da ɗauri a kanta, sun mazayin, sannan ga zaira maftuhatun, kai mata fata ka ce khinza, sun ba'un muwahada, sannan ga ɗigon ba a gaba. Waqtalafa ulama'u, malamai sun yi saɓani fi dabdil kha'i minhu, shin wannan kha'in yaya za a yi shi? Fa minhum man fataha, wani ya ce kha zaka ce khanzab, wa minhum man kasaraha, wani kuma ya ce kisra za ka ce khinzab. Wa haza mashhurani wa hazani mashhurani, waɗannan su suka fi shara, ko ka ce khanzab ko ka ce khinzab. Wa minhum man dammaha, amma akwai wanda ya masa rufu'a ya ce khunzab. Hakahu Ibn Asir fi Nihayatul Garib. Ibn Asir ya kawo na a cikin Nihaya. Wannan Ibn Asir din malami ne, sai ya samu izan paralyze, jikinsa ya shanye, baya iya zuwa ko'ina. Ya ce alhamdulillah, Allah ya taimake ni, na samu abin yi kawai kawai sai kama rubutu. Wannan littafin mujalladi shida ne, kowane tuma-tuma. Ya ce ni shi kenan ma ganin huta da yawace yawace, tun da na zama haka kawai shi kenan. Da ya zama paralyze kawai sai ya koyi rubutu da hannu. Kawai aka koyi yadda zai dinga rubutu a halin da yake ciki. Izo shi kenan ya amfani da rashin fitarsa da ya zama paralyze ita rubutu. Akwai wani bahambale shi ma da ya zama paralyze a ɓangaren dama sai ya koyi rubutu da hannun hagu. Ba sa barin wata dama ta suɓuce musu. Da wannan shi ne ake cewa lilla ta ƙi sai ka koma basha, in dama ta ƙi sai ka kama hagu. Ai kaga shago ba hagu ne ba dame ne, in ya ga cewar dama ya fahimce ka za ku yi damba da shi da dama, ya ga cewar ba zai more yadda yake so ba, sai kuma ya koma da hagu. Kaga ai kaga shi ya kago cewar ana mutuwa a tsaye, mutuwa tsaye, saboda wani lokaci sai a kashe shi amma ya haka sai a ɗauka bai mutu ba, aka gane yana mutuwa, ko da ɗan alaci ya ce bai yadda ba ya mutu. An fahimta ko? To na in ta same ka za ka koya, ka san shi ba hagu ne, Allah ya kiyaye ka ne kawai. Yadda madami ya koyi rubutu da hagu, haka ba hagu ma zai koyi rubutu da dama. To akwai wani ɗan uwana in zai rubutu da boko sai da hagu, in zai Arabiya kuma sai da dama. Haka Allah ya shi kuma, amma ya mutu, Allah ya ji kansa. To al-ma'ruf shi Ibn Asir, Ibn Asir guda biyu ne. Akwai wannan wanda ya littafin hadisi kamus, Akwai wancan da ya tarihi, ba iri ɗaya ba ne. Wancan da ya tarihi gaba yake da wannan da ya yi kamus. Wal ma'ruf, abin da aka fi sani dai shine alfatahu wal ƙasar, ko ka ce khanzab ko ka ce khinzab. Ruwina warwina mun ruwaito fi sunan Abi Dauda, a sunan Abi Dauda bi isnadin jayyid, da isnadi ingantacce, an Abi Zamil, daga Abu Zamil kale ya ce qultu li Ibn Abbas, nace da Ibn Abbas, ma shay'un ajiduhu fi sadri, akwai fa wani abu da nake ji a cikin zuciyata fa. Kale ya ce ma huwa? Yace wani abu ne, me kake ji? To ya tambaye shi. Qultu, nace wallahi la atakallamu bihi, wallahi ba zan iya faɗa ba. An fahimta ko? Kaga zagin Allah yake ji, ko zagin annabi, ko zagin addini, ko wani zancen wofi. Fa qala li, sai Ibn Abbas ya ce da ni, ashe ummin shakkin, kana jin irin wannan kokonta kokonton ne? Wanda haka sai Ibn Abbas ya dariya, saboda abin da ya kan mutum ya ɗauko abu gangame mai ko da ke wani to inda yana dariya irin wannan gangame mai sai mutum ji ba daɗi. Eh to dan ka gwada masa ba wata tsaya ba ne wannan abu. Shi sa shi ma Ibn Abbas ya dariya, sai ya dariya ce irin shakkan nan ne da kake ji a ranka ko kamar kaza kaza. Sai ya dariya. Wa kale ya ce ma na ja minhu ahad, ba wanda ya kuɓuta, ba wani mahaluki da zai ce wannan tunanin ba zai zo masa wata rana, ko so ɗaya ko so biyu, ya danganta. Ba zai yiwu a rayuwarka ka ce kwata-kwata wannan tunanin wata ran ba zai zo maka ba, bari musamman ka shiga musiba ko ka shiga uku ko kana cikin wani yanayi mara daɗi. To a lokacin ne ma labarin zai zo mara kyau, saboda ka shiga uku. Zai ce yau wato yanzu ya shiga uku, ina neman mafita, Allah ya ƙi taimakonsa, bari in zo in ce da shi Allah ya ƙi taimakonsa, in ya so ya bi ni mu tafi. An fahimta? To shine ya ce ba wanda ya sai kuɓuta daga wannan, hatta anzalallahu ta'ala, har sai da Ubangiji suka da Alqur'ani saboda ya tabbatar da wannan ba mai kuɓuta. Cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka. Kaga wannan ana gaya wa annabi, ana gaya annabawa cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, in kana kokonto akan abin da aka saukar ma, ai annaba ba sa kokonto, amma wannan a baka ƙarfin zuciya ne kada ka damu. Ai Bahaushe ya ce mutuwar yawa kaka ce. Fa qala li, sai Ibn Abbas ya ce da ni, idza wajadta fi nafsika shay'an, idan ka ji irin wannan a ranka, fa qul, ka ce huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kawai ka ce Allah shine komai, kawai ka ce la ilaha illallah, ka huta kawai. In ka ga dama karanta wannan aya, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. In ka ga dama kawai ka ce la ilaha illallah. Warwina bi isnadina as-sahih, mun ruwato da isnadin musahihi fi risalatil Ustaz Abul Qasim al-Qushairi rahimahullah. Wannan Abul Qasim wani babban sufi ne mashahuri. To da yake ƙarshen wata ne, ai za mu iya zuwa ko na? To shi wannan Abul Qasim al-Qushairi ya rubuta littafi Risalatul Qushairiyya. Ya kasa littafin gida biyu ko gida uku. Farko ya shimfiɗa, na biyu ya kawo tarihin manyan mutanen kirki da yadda suka rayu, da yadda suka karɓi da shaidan suka yi maganinsa, suka ƙi sallama masa, yadda suka yi nagarta. Ya faɗi manya irin su Ibrahim Adhama, irin su Suleiman Darani, irin su Sarihu Sakaɗi, irin su Abu Yazid Bastami, manyan mutane bayan Allah waɗanda wato ba sa tsoron shaidan, ba kuma zai iya jarraba su jefa cikin wata irin halaka ba, sun riga sun gogu, da ka bayan zai da su. An fahimta? To irin waɗannan manyan mutane salihan bayi su ya kakkawo. Bayan ya gama su kuma ya shiga bayani kan halayyar zuciya da tunani da yadda yake da istighfari da waye da waye. Littafi ne mai kyau. Wasu da yawa suna cewa me yasa bai kawo shi Abdulkadir Jilani a ciki ba, duk da sun yi zamani kusa. Ai saboda shi yana nesa da shi, ya fi sanin malaman gabas, duk da cewa shi mai yana gabas amma yana can gabas, kuma tsakaninsu akwai yar tazara kaɗan, shi yasa bai kawo shi ba, dan bai san shi ba.
A lokacin Shehu Qadir Jilani bai shahara ba. Lokacin da ya rubuta Risalatul Qushairiyya, Shehu Qadir Jilani bai shahara da ya shahara, ya shahara bayan Risalatul Qushairiyya. An fahimta ko? To shine shi Imamun Nawawi ke cewa mun ruwaito da isnadin mu ingantacce fi risalatul Ustaz, ma'anar Ustaz professor ke, ko kuma ka ce gogagge ƙwararren masani, Abul Qasim al-Qushairi rahimahullah, cewa an Ahmad ibn Ada Aruzabari as-Sayyidul Jalil radiyallahu anhu kale ce kana li istiqsa'un fi amri dahara, ni na kasance irin kidahuman mutanen nan ne waɗanda komai sai sun yi kwalkwale, sun kwalkwale, sun kwalkwale a wajen alula. Kaga mutum na alula yana haka, waye saka me kai ka wannan? In ka ɗebi ruwa kawai kai ka ba shi kenan ba, ko haka waye saka? In kai haka kawai shi kenan ka gama. Ko ka gama an wani to waye saka? In kai haka, kai haka ka gama. Eh, ko ka zo ka kamar yana faɗa da wani hannunsa, waye saka? Kawai da kai haka shi kenan ka gama. Amma ka zama kana ta ɗora kanka wahala ko haba ba gaira ba dalili, kawai ka ɗibi haka shi kenan. To ganin na kafa ma shi dama roto ana tsatsefewa yan yatsu na kafa, amma shi kuma kaga mutum na kamar mai wani kaushi ko kirci ya dinga rakan kafarsa, ka zo Allah kuma kana ta goge gogen kafa, kawai ka wanke kawai ka tafiya ka, shi kenan. Allah ba so yake ka sha wahala ba. In so yake ka sha wahala sai ya ce da kai ka nemo soso da sabulu ka yi wannan allura taka, zaka zai ga maka yi so yake ka wahala. Allah baya son ka wahala. Allah so yake ka yi abu cikin nishaɗi, cikin sauƙi, cikin jin daɗi, ba tare da ka sha wahala ba. Idan Allah so yake ka sha wahala, ai ya fi ka sanin hanyar shan wahala, sai ya gaya maka yadda zaka sha wahala. Ba ku san masu addinin suke abin nan su sa a hula nan da nan wai dan kada su faɗi abin da bai kamata ba su samu kulli. Akwai wasu wata ajin ma Italiyan ce, sai su je a sa musu allura kamar 10 a harshe, irin allurar nan mai ɗan kai haka a murmurɗa wajen guda 10 za a sa musu a harshe, wai don kada mutum ya dinga cin abinci da yawa, ko kuma don kada mutum ya dinga surutu da yawa. To ai saka dole kai musifa. Eh, haka suka tunani, suke ganin kamar wani abin arziki ne. Eh, a wani an yi ko irin su sai ilimin sai ƙarshe haka ne wannan aka sami irin waɗannan salihai kaɗan, amma dai wannan ɗora kai wahala ne. Ka bauta wa Allah daidai da za ka iya. Din da kai da ka yi birge Allah, an birge shi, kuma za ka tafi ka bari a birge shi, kuma ka bar wani suna yi. Ka bauta Allah daidai ƙarfinka kawai. In Allah ya ka mai ƙwarin da za ka iya ne kai, in ba ka da ƙwari daidai ƙarfinka kawai. An gane? To shi ne ya ce ni na kasance irin masu wato kalkale wannan ne fi amrin ɗaharatu wajen alwala. Wa za ka sadari lailatan, rannan wani dare sai hankali na ya tashi, abin duniya ya ishe ni, da kasrati ma sababtu min alma'i, saboda ruwan da na ga na zubar wajen cewar sai na wanke komai ya fita kalkal, na ga irin ɓarnar ruwan da ne. Walam yaskun qalbi, kuma zuciyata duk da haka bata nutsu ba. Fa qultu, nace ya rabbi afu ka afu ka, ya ce ya Allah kai mun afuwa, Allah kai mun afuwa. Kaga wato shi da kansa ya zo yana jin cewar ya isa haka. Fasamitu hatifan, sai hatif, hatif shine kamar kana cikin kango ka ce ihu, ka ji na amsawa.
To shi kuma hatif ji za ka mutum yana maka magana amma ba za ka mai magana ba, amma za ka ji ana maka magana kai kaza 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 sosai, za ka ji ana maka magana amma ba za ka ga mai magana ba, duk inda za ka zaga ba za ka gan shi ba. To shine hatif. To galibi a da can mutanen kirki Allah yakan sa a yi musu magana su ji wannan, mutum ya ji sauti sosai amma ba zai ga mai magana ba. To ya ce sai na ji wani hatif ina min magana ina cewa al'afu fil ilmi, ilimi ne zai sa Allah ya maka afuwa amma ba da jahilci ba. Ilimi ne zai sa Allah ya maka afuwa, ka je ka yi ibada da ilimi shine zaka kuɓuta daga wannan jahilci. Amma matuƙar zaka bauta wa Allah ba da ilimi ba, haka zaka ta shan wahala. Ko ka ga mutum wajen sahu ya dinga wannan haka ina ta wahala, wai shi dole wai sai ya haɗe kafarsa da wannan, ya dinga duk dagowar da ya sake haka ya sake gyarawa, wai shi dole wai dai sai ya tsaya dai. Wa ya saka? Wanda ya saka? Ko mutum ya ruku'u ya dinga wani haka wasu yake sai ya ji ya daidaita, wa ya saka? Kawai in dai ka duka ka dan dago gurba ka kawai zaka ji bayan ka miƙe. Ko ga mutum zai sujuda sai ya yi wani nisa haka, wai da an ce kamar yar dabba za ta shige ta ƙarshen sa, sai wani tafi can yi sufa, wai shi zai sahu zai yi sujuda mai kyau. Ko kuma ta to ai kan dan yatsa alƙali Hussein ne faɗa ba annabi ne faɗa ba. Ko duk lokacin da zaka mutum na ɗora wa kansa wahala a bauta Allah, to ba ta Allah ba ce, fahimtarsa ce da ya samu da kuma taimakawa jahilci da shaiɗan. Amma in dai Allah zaka bautawa, ba hanya mai sauƙi kamar bauta masa. Saboda yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra ma ja'ala alaykum fi dinin min haraj. Allah baya son ka sha wuya, saboda ina son ka kaɗan gaban goshinsa ne, dan me zai tsora maka wahala? Amma ka je ka ɗora kanka wahala, ko ka ga mutum ba zai iya azumi ba, wai dole wai sai yayi. Likitan ma ya ce ka, a ya zai ana azumin na kallo, to Allah zaka bauta da wannan? Ka ci abinci ka kawai. In dai likita ya ce ci abinci ci, kai ma idan ka ji gara-gara zaka halaka, haƙura da azumin, ka ci abinci. Ban ce ko da ka ji yunwa ba, ba haka nake nufi ba. Wato misali kamar mai ciwon diabetes, shigansa ya ƙasa, ya ji garau-garau zai tafi lahira, ya sami cube na sukari ƙwaya ɗaya, ya tsotsa ya ci gaba da azuminsa, ya zauna lafiya. An fahimta ko? Saboda kada ya halaka. To amma ba ku zo, ai ni ba zan sha ba, waye ce? In ka ba za ka iya ƙarasa ba, ci abinci ka ƙoshi, ka sha magani, ka yi wata rana in ka samu sauƙi. Haka Allah ya ce ba. Shi ne Imamul Bukhari ya shiga wajen Ishaq bin Rahawiya, ya gan shi ba shi lafiya, ya ce, malamin ke jira ne? Ya ce, ina za ka yi sauƙin da Allah ya ma? An fahimta. To irin na shiga wajen wata ‘yar uwata tana corona, kuma tana azumi. Ce ke kina azumi kina corona, wai ga miki? Na ce ka mata ruwan ce sha. Ai in ce ke kin sha shi, karya shi, in kin je wajen Allah ni na tabbatar miki ba zai miki azaba ba, domin ya san halaka zaki, ni kuma taimakon ki ne. Ta samu ta sha, sannan kuma ta zo magana ce kai ku kana na dan ji daɗi. Na ce ah, to na ki je ki tafi lahira ga kawai. Kuma azumin da farin nafila ne ba, ba na wata farilla ba ne ba za ta ji ta abin ko mai azumin nafila ai shugaba ne akan kayansa. To irin wannan bautar Allah da kake kallo shine sai ka ga mutum in ka ɗauki bautar Allah da zafi, kwakwalwarka daskarewa take, kuma ka zama mai zafin rai, mai kullatar mutane, mai jin haushin mutane, mara rahama, mara jin kai, wanda da ya ga an saba Allah sai ɗauka kamar an saba babansa, ya kama rigima. Ba zai tsaya ji tausayin wanda ya saba Allah ba ma tukuna, ba ma zai fara tausayin wanda ya saba Allah ba, cewa Allah sarki wannan bai san Allah bai ki saba masa, da ya san rahama Allah ka tausaya masa. A'a, shi sai ya kama shi da musifa kamar zai kashe shi, zuciyarsa dinga kyansa, maimakon ka tausaya masa. Ai wanda ya bi Allah shine abin mamaki, ba wanda ya saba masa ba. Ai wanda ya saba masa abin tausayi ne. To amma da yawa mutane suna son wasu su bauta Allah yanda ransu yake so su bauta masa, ba yanda shi Allah yake so ba. Ba haka ake bauta Allah ba. Allah sa kuna fahimta. Da haka za ka ga duk mutumin da kama bin Allah nan ba ji ba gani ba hutu, to ɗabi'arsa ce take bushewa.
Saboda babu nishaɗi, ba alheri a cikin zuciyarsa, sai zafi, kuma kowane abu zai ɗauke shi babu afuwa, ba rahama a jiki, ba tausayi, kuma ba zai dinga jin tausayin halitta Allah ba, sai dai dinga yi wa halitta Allah kallon wato kai su wuta ya ajiye, alhali tuni ma Allah ya fi masa ba bai sani ba. To shine ya ce sai ya ji an ce da shi al'afu fil ilmi, in kana son Allah ya maka afuwa ka sami isasshen ilimi sahihi wanda zai sa ka bauta Allah daidai. Fazala anni zalika, da na kama hanyar Allah da ilimi shikenan. Wa qala ba'd ulama, wanda daga cikin magabata ya ce yustahabbu, yana da kyau qawlu la ilaha illallah, mutum ya ce la ilaha illallah liman ibtuliya bil waswasati fil wudu'i, wanda duk ya samu kansa cikin waswasin alwala to ya dinga la ilaha illallah, kuma kada ya dinga wanke kafarsa fiye da su ɗaya. Aw fi salati, haka ma mutumin da ya samu kansa cikin waswasin sallah shi ma ya dinga yawaita la ilaha illallah, aw shibhihi ma, ko wata ibada makamancin wannan. Fa inna shaytana, domin shaydan idza sami'a zikiru, idan ya ji zikiri, ko idza sami'a zikira, idan ya ji zikiri, khannasa, sai ya buya, ai ta akhara, sai ya koma baya, wa ba'u da ya gudu. Wala ilaha illallah, kaga la ilaha illallah ra'asu zikiru, ita ce kololuwar zikiri bayan karatun alkur'ani. Wani zalika, saboda haka ikhtara sadatul ajillatu min safwati hadhihi al-umma ahlu tarbiyati salikina. To kaji Allah sarki, wato in mutum bai karanta addinin nan yadda ya kamata ba, wato sai wa Allah ganganci da sunan zai bi shi. To kaji, kaga Imamun Nawawi dai duk tsiyar mutum, duk karatunka, baka yi saka ce Imamun Nawawi ba mutumin kirki ba ne, baka saka zo ka ce jahili ba ne, baka saka zo ka ce bai san Allah ba. To kaga dai abin da ya ce, wali zalika, saboda haka ikhtara sadatul ajilla, shugabannin addini masu girma, min safwata hazil umma, tsarkakan wannan al'umma, suka zaɓi ahalu tarbiyyati salikina, wajen da za su yi tarbiyyanci wanda zai gyaru. Da ka zo ka ce da mutum ya halwa, to ya za a da juma'a? To da ya je kwanta asibitin kashi, wace juma'a yake zuwa? Ko da ya kwanta asibitin Murtala, wace juma'a yake zuwa? Da ya tafi ƙasar waje ya kwanta a asibiti a China ko a India ko a Saudi Arabia a Jidda, wanda masallacin juma'a yake zuwa? Gyaran jiki ne ya fi ko gyaran tunani da zuciya? Idan wajen gyaran jikinka a asibiti ka haƙura da zuwa juma'a, gyaran hankalinka da tunaninka ba ya fi gyaran gaɓakar ta kare ba? Bai fi gyaran aje a gyara maka wani jikinka ba? Ka zo kana magana an ce za a tarbiyyantar da mutum, a sa shi a tarbiyya, ba irin wannan masu cewa Allah ɗaya kuma Allah ba ne, wannan mahaukata ne, ba su ke zance ba. A zo a tarbiyyantar da mutum ya gyaru ya zama mutumin kirki, kuma ka zo kana to ya zai da juma'a? Saboda kai baka san me ake nufi ba. Abinda ba sana'a ka baka ce kuma za ka yi rigima da abin da ba naka ba. Idan yi likita ya zo ya ce kai ka zo ka ce kanka na ciwo, ya ce ka je ka yi bacci ba zai baka magani ba, ka zo ka ce bai kyauta ba, shi ya fi ka sanin me yasa ya ce ka je ka yi bacci. Ka zo ka ce kana jin jiri, ya ce ka je ka ci abinci ka ƙoshi kawai, ba zan ba ka ƙwaya ba. Kai kuma ka zo ka ce ko allura bai maka ba, kana ganin laifinsa. To shine malami ke cewa sahihan bayan Allah don haka suka zaɓi cewa ahalu tarbiyyati salikina, waɗanda suka zama su ne ahali gogaggun ƙwararrun masana da suke tarbiyyantar da wanda za a ɗora shi akan hanyar bin Allah, wata adibul muridina, da tarbiyyantar da muridai, suka zaɓi zikirin la ilaha illallah li ahalil khalwa, ga wanda za su yi khalwa. Khalwan nan ko ta kwana 7, ko ta wata 1, ko ta sati 3, ko ta kwana 40. Kamar yadda wani baturi ma yana cewa a cikin sati 3 za ka iya gyara rayuwarka kwana 40. Da haka ita wannan halwa da aka ce lokacin bayaninta bai dace nan ba, lokaci ya ƙure. Amma wannan tsari na mutanen kirki na halwa na salik, ba irin wannan da mutum zai je a ce ɗan hakika ya je ya zo kawai fito ya ce fanka Allah ce, waye Allah ne, wannan mahaukaci ne.
Wannan ba shi ake zance ba. Ana maka magana kan mutumin da zuciyarsa ta gurɓace, tunaninsa ya lalace, ɗabi'arsa ta lalace, rayuwarsa ta zama ba ta da kyau, hanyar da yake bi ta zama gurɓatacciya, ake so a dawo da shi akan ya zama sahihin mutum, ka sa shi akan halwa. Wannan daban yake da wancan, ba iri ɗaya ba ne. Da ba za ka zo ana magana halwa ka ce a'a ai an bar juma'a ba, wannan ba wannan ba ne. Nan magana ce na an shiga asibitin ruhi, tarbiyya ruhiya, an shiga asibitin tunani ne da ƙwaƙwalwa da gyara ɗabi'ar mutum. Kamar yadda misali yanzu soja idan aka ɗauke shi zai tafi ya training na wata 3 ko na wata 6, a killace shi, ka zo kuma kana masa wata rigima wai kaza da kaza. Wannan killace wanda za a yi masa ta wata 6 saboda ya zama sahihin mutumin da zai aikin da zai kare ƙasarsa, ya kare al'ummarsa, ya jure wahala, ya yi abin da ya kamata. Idan ka zo kana neman ka ce ah ai saban Allah ne, to kai ne za ka saba Allah da kake neman ka raba shi da ya bar wajen. Domin ya fito shi zai kare ka, shi zai kare ƙasarka, shi zai yi yaƙi saboda kai, shi zai mutu saboda kai, shi zai je jefa kansa cikin haɗari saboda kai lokacin da kai kana can kana bacci ko kana yawan duniya. Da haka wannan wata shirin da aka je aka killace shi, ake horonsa don ya a cire shi daga tunani irin na civilian, yadda zai zo ya san abin da yake gabansa. Ba saban Allah ake masa ba, so ake ya zama wani mutum da za a ɗora shi akan wani aiki don yi abin da aka sa shi daidai, don kada ya ji tsoro, kada ya shakka. In an ce je daji ba zai ji tsoron tafiya ba. In yaƙi ya taso a ƙasarka aka ce zo ka tafi, ba zai zo ya ce mata ta ‘ya'yana ba, a zai haƙura ya tafi. Ke kuma daga ha ai wannan saban Allah ne. To in ka ce saban Allah ne, ina sojan da zai kare ka, ina ɗan sanda, ina immigration, ina custom? Duk irin wannan shirman tunani ne na jahilcin rayuwa da jahilcin abin da Allah yake nufi da halittarsa. Haka kuma idan aka zo aka waye gari aka ce ga wannan yaro ne yana shaye-shaye ko wannan kaza, ba sai ka zo ka ai kana kai shi ɗakin rehabilitation ko? To wannan ɗakin da zaka kai shi, ai akwai hanyar Allah ma da zaka iya ɗora shi a hanyar da zai zama mutumin kirki sahihi. Zaka ba za ka zo ka ce waɗannan hanyoyin ba su da kyau ba dan wani ya ɓata hanyar. Dan an samu sojan gona sai kuma a ce ba sojan gaskiya. Dan an samu sojan gona a asibiti sai a ce ba za a je asibiti ba. Dan wani sha-sha azzalimi ya kashe wata yarinya sai a ce ba an daina karantarwa. Ba ka tsari yake ba. Kowanne mutum ka ɗora shi akan haƙƙinsa. Kada ka zalunci wani mutum dan wani yayi ba daidai ba. Daka in sufaye waɗansu sun yi son zuciya a sufanci, ba za ka zo ka ce duk sufanci ya mutu ba. A'a, sai dai ka ce akwai mummuna. Ko Ibn Jauzi a cikin Talbisul Iblis ya ware mai kyau da mara kyau. To Allah sa kun fahimta. To da haka suka umarci la ilaha illallah li ahli khalwa, ga waɗanda za su yi khalwa. Wa amaruhum, suka umarci waɗanda za su yi khalwa bil mudawamati alaiha, su dawwama akan zikirin la ilaha illallah. Wa qalu, suka ce an fa'u ilajun fi dafa'il waswasati, mafi amfanin magani da yake tunkuɗe waswasi, al-iqbalu ala zikrillahi ta'ala, shine a fuskanci zikirin Allah, wal iktharu minhu, da yawaita zikiri. Wa qala sayyidul jalil Ahmad ibn Abil Hawari, ya ce wannan babban shugaba namu malami Ahmad ibn Abil Hawari, bi fatahin ra'i kace hawara, wa ƙasar ha ko kace hawari, ko kace hawari, ko kace hawara, yake cewa shakautu ila Abi Sulaiman Darani. Wannan Abu Sulaiman Darani, in kana magana bin Allah, irin su ne waɗanda sun bi Allah da in ka ce gobe za su mutu ba za su yi ƙara ba. In ka ce gobe tashin alkiyama ba za su iya bauta wa Allah sama da yadda suke bauta masa ba, saboda sun riga sun kama bauta Allah har ma sun matsayin da ko ce ka ce da su mala'ika ya zo ya ce da su gobe zan ɗauke ka, ba zai yi wani bin Allah sama da wanda yake yi. In ma zuwa ce da shi rana ita yau za a yi tashin alkiyama, ba zai canza masa komai ba, saboda ba zai iya yin sama da abin da yake ba, ba zai wata rayuwa sama da wanda yake yi ba. To wannan baka labarin Suleiman Darani wanda yake wajen bautar Allah da sallama wa Allah, sai ka ɗauka ma wasa ake yi.
To shi ce Suleiman Darani ya je da ya kai ƙarar cewar ina wasu wasi, faƙali ya ce idza aratta an yanqadi a anka, in kana son wannan wasu wasin ya rabu da kai, fa ayyu waqtin ahasasta bihi, duk lokacin da ka ji irin wannan tunanin banzan ya zo ma, fa farish, ka dinga murna, shikenan kai maganin sa. An gane ko? To fa innaka idza farihta bihi, idan kana murna da wannan yanayi, in kada an ka sai rabu da kai. Li'annahu laysa shay'un abghada ila shaytan, dan ba abin da shaytan baya so min sururil mu'min, kamar ya ga mumini cikin farin ciki. Wa in tamamta bihi zadaka, in ka nuna ka damu, ka dinga jin wai wasu wasan yana damun ka, kana ta bakin ciki, kana ta damuwa, to ka buɗe masa ƙofa. Shi ne cewa in tamamta bihi, idan ka nuna tashin hankali da damuwa akan wai kai kana cikin wasu wasi, zadaka, sai ya dinga ƙara maka wasu wasan kuma. Qultu, na ce, wa hadha mimma yu'ayyidu ma qalahu ba'd al-a'imma, wannan ya ƙarfafa abin da wasu daga cikin magabata suke cewa innal waswasa, cewa shi waswasi, inna ma yubtala bihi man kamula imanuhu, mai cikakken imani shine yake haɗuwa da waswasi. Fa innal lussa, dan barawo, la ya qasudu baitan khariban, baya fuskantar gida rusashi. Lokacin ka buga da ba an yi wani kasur gumin dan fashi duna ba, wanda mutum 10 ma ya fi ƙarfinsu, amma da aka ɗauko tankon gwamma aka ce ka je kai maganin duna a ka buga lokacin duk daji nan ba wani wanda ya sai ya wuce na hanyar. Da ya je mai masa, da ya je wajen duna, duna ya sa rashin takobi bai komai ba, ya sa masa tsitaka bai komai ba, ya sa masa gariyo bai komai ba, ya sa masa kibiya bai komai ba, ya sa masa ƙaho bai komai ba. Saboda ya shiru, tsinken tsire kawai ya ɗauka ya soka masa ya mutu. Shine abin nan caji, ɗan mani caji yake zuga shi, yake wa duna waƙa. Haka wanda ya shiryu ba bai iya taɓa shi. Da ka shiryuwarka shine ka san shaiɗan ba abin da baya so irin ya ga ina tsiyarsa, kai kuma ka gwada bai damu ba. Amma idan ka nuna damuwarka ina sa maka wasu wasi, to ka taimake shi. Amma idan ka nuna ka shiri cewa idan ya ta tsiyarsa ba komai, ai ni Allah ya san ina da imani na, kuma Allah ya san kaza, da ka ba ruwana, to shikenan. To alhamdulillah. Kuma salam. Da ka ƙyale mu to. Amin. Lokaci yayi.
Idan har yake masha Allah la quwwata illa billah, shikenan ta wadatar masa. Haka idan ma zai kwanta ko kuwa ya faɗi wancan, Ubangiji na miƙo al'amari na gare ka, in ka karɓi nan nawa da alherin ka damun da shi. Idan ka riƙe shi, ka riƙe shi da alherin ka, kamar yadda aka faɗi wancan hadisi, alama tsirin shi alaika wa ja alaika ka kalmar salamun ja alamun ja minka illa alaika. Ya karanta ko
Zai karanta duk guda biyun, zai hada duk zai iya. Amin. To bismillah. Na? A ga wani can. Ba komai, alhamdulillah. Cewa yin mutumin da yake wa sallah a sha ruwan tsuntsaye ba zai rama ba, sai ya ci gaba kawai. Cewa yana wa sallah a sha ruwan tsuntsaye, wata ran ya sallah, wata ran ba zai ba, sai kuma Allah ya taimake shi ya dawo ya shiri na sallah, shi ganin sai a ce alhamdulillah, mun gode Allah. Inda hali ma a yi masa walima, ka gane, masa fati cewa mun gode Allah, da yana wa sallah wasa, yanzu ya hau layi, mun gode Allah, mun masa walima. Shikenan, ba sai ya rama na baya ba, ya ci gaba da hanya mai kyau, ita istighfari da salatin annabi. Ka fahimta? To. Cewa yau wace huɗu ba ake wa jariri kiran sallah a kunnen dama da kiran sallah a kunnen hagu, amma akwai abin da aka kago na karanta tahiya da salatin annabi da Allahumma inna nas'aluka, duk waɗannan ba dole ba ne.
A me kake nufi? Inda zai ɓoye ya bayyana, inda zai bayyana ya ɓoye, ko sallarsa ta yi. Mutum ne yake sallah, inda zai kamata ya karatu a ɓoye sai ya a fili, inda zai a fili sai ya ɓoye, sallarsa ta yi, ba komai a kansa. To na bai inda hali a ce da shi ya daina, amma wannan ba zai ɓata sallah ba. Ai bai sallah ma ce ba ƙabli ko ba da kansa. Kawai sai dai a yi masa nasiha cewar kamata yi in ka zo sallah nan a fili ake, nan abu yake. Amma idan tsoho ne ka ƙyale shi kawai, tsufa ne ba komai. Idan tsoho ne sai ka gaya masa ka ƙyale shi. Idan ko ba tsoho ba ne, matashi ne, ko ba shekarunsa ba su yi nisa ba, sai ka ce da shi, na ɗauka a nan a fili ake karatu, nan abu yake, amma na kana juyawa. Ta yi bai sani ba, ta yi kuma a jahilci ne. Amma dai wannan ba zai ɓata masa sallah ba, kuma ko bai kabli da ba a ba sallarsa ta yi.
Allah ga wata.
Eh.
Akwai wani bawan Allah in zai alwala. Sai kusan buta guda yake, sai ya fara abu.
Ai duk ɗan wasu wasu ne. Eh.
Kuma an ba shi shawara, an ba shi shawara ya ji.
Ai ba zai iya ba ai. Shedan ya riga ya hau kansa, ba ni zaka yi da shi. Cewa irin mutanen da suke in ya zo Allah sai ya kashe buta biyu. Ina ta Allah yi isaki, yi isaki, yi isaki. An masa shawara, an masa shawara ya ƙi daina. Ba ni zaka yi da shi, sai dai ka bar shi ta shan wahalarsa kawai. Shedan ya riga ya fi ƙarfinsa. Sai ka bar shi kawai, in ya gaji ya daina. Yi, tunda an ba shi shawara ya ƙi. Irin waɗannan sai ka gaya musu ku daina alwala su wanke gaba sau uku ko sau biyu, wanke kowace gaba sau ɗaya, shi kenan.
Duk wannan an gaya masa amma
Sai ka ƙyale shi, da ka gaya masa yaƙi sai ka ƙyale shi, wani nauyi ne na hauka na jahilci, sai ka bar shi. Shedan ya fi ƙarfinsa, ka bar shi ta yi kawai. Me yawa in ya gaji daina wata rana. Amma inda zai bi ƙa'ida da shawara, sati 3 da zai daina. Me yake cewa? To, da ka da yawa su masu wannan ciwon wasu wasin, in an gaya musu gaskiya ba sa ji, sai su dinga ganin kamar ba daidai ka gaya musu ba, kamar za ka sa su saba Allah. Haka suke tsammani, kuma abin da suke babin Allah a ciki wahalar kansu suke. An fahimta? To. Eh.
A mata ne suka yi tambaya ko kuma suke so a yi musu wa ɗaliban ƙarin bayani. Sai su yi kwalliya ba sa tsaya a gaban su sai su wuce. Ko wata rana da ya kamata mutum ya riƙa dan kyautata zamantakewa, mutum ya riƙa yin kwalliya yana zama a gida ne ana ganin sa.
Me yake nufi? Mata ce take kwalliya ko mijin ne yake kwalliya?
Mijin ne mai kwalliya, da ya yi sai wuf sai ya fice waje.
A'a, wai cewa yi mutum ne sai ya kwalliya ya fita. Ai Ibn Abbas ya ce ina yi matar ta ado kamar yadda nake so ni ma ta min ado. A ya kamata idan kai ado ka dan zauna ɗan minti 15 haka, in ya so ta gani ta yau kin ga yadda ne fes, amma ba wajen wadda zan sai ki. Shi kenan. An fahimta? To. To kai kada ka yi da yawa, yi ɗaya. Eh. Na? Tela. Na? Sai na Abubakar. To. Ba wanda ya sani. Abin da aka fi tsammani ba ta musulunta ba, domin ta zo wajen yarta ta ce tana da buƙata. Yarta ta tambaye annabi, annabi ce kyautata mahaifiyarki. Ba ji labarin ta musulunta ba ko ba ta musulunta ba. Akwai masu cewa ta musulunta ko mace ba musulunta ba, ba hujja. Amma dai annabi ya ce ta kyautata wa mahaifiyarta duk da ba musulma ba ce. To akwai wanda Alhaji Ibrahim Gerawa da ya gyara mana wannan masallaci. Muna fata Allah ya faranta masa rai, ya sa albarka a dukiyarsa, ya kuma tsawaita rayuwarsa da lafiya da wadata da kwanci hankali. Akwai Alhaji Rabo ya kasai wanda Allah ya wa rasuwa. Akwai kuma kanin mahaifin Suleiman Dan Juma, wato deputy HOD na Wax Nasara Local Government, wanda Allah ya wa kanin mahaifinsa rasuwa. Akwai kuma 'yar Alaramma Malam Shu'aibu wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausu la'ala. Wannan yarinya kuma da aka yi mata wannan kisa na gilla Allah ya sa ta ceci iyayenta, kuma Allah ya ba wa iyayenta daraja da lafiya da wadata da farin ciki. Waɗanda muke wa addu'a kullum akwai Dr. Aidi Ahmad, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Akwai Malam Ahmad Ibrahim Bamba, Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Akwai Alhaji Bashir Usman Tofa, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Akwai Alhaji Aminu Sani, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Akwai matarsa Hajiya Rakiya, Allah ya jaddada rahama gare ta. Mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki.